Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ai tun da shi Jatau ya amsa sallama, ya cika sharaɗin musulunci, mene ne ashar kuma a ciki?
Sirkan zamani.
To ai kai sallama ta kace ka tsawaita ta da yawa.
Ai tunda na ga bawan Allah nan na san munafurci yayi sansani a ƙofar gidan nan.
Uku ne a bisa sunna, uku a bisa sunna. Eh, uku ne a bisa sunna.
To ka dame mu, ka firgita mana lissafi. Muna lissafin ta yaya za mu kunna wa wiwi wuta. Ta yaya za mu jibga wiwi kan mai ɗau caji. Ka bi duk ka firgita mu, ina wai ina maka ta kai.
Ku yi haƙuri, zuwa ne muku nasiha in sauke nauyin da Allah tsora mini.
To.
A matsayin ku na dattawa, shekaru sun ja, abubuwan da kuke bai dace ba. Eh, dan Allah dan Annabi ku ji tsoron Allah. Eh, ku ji tsoron Allah.
Wai kai me muka ne? Me muka ne wai me muka yi?
To ni ban ga laifin mu ba. Daya tukunna.
Eh?
Shi gani ke hi malami ne zai tantance mu.
Eh.
Ko ya an zo za a yi tone-tonen laifi sai kama raɓe-raɓe baya so a yi.
Ya gaba tone tone, ai ya tono ko garma zai kwa tono allura tono garma. Ba Allah.
Nan wai ban Allah ne. Kuma gashi yanzu ya fara kaman masu magani.
Ka gani kaga zai mutu kwando.
Almajiri ne ni, amma dai irin nauyin da Allah tsora mini kasan sauƙi.
Eh. Bawan Allah in kiramin ne kai, ka san kiramin barra kenan ko? To mu ba za ka gaya mana karatu ba. A Legas a masallacin mu gama rayuwar mu.
Kai.
Tun da kashe min abin da ya ka kala Allah makullaka kaga ita kai ni fa ban Allah ba abin da ya gaya min a karatu.
Kai.
Eh?
A wannan shishigin nasa.
Eh.
Allah ya sa yayi wa maye wa'azi.
Yau zai mutu.
Allah.
Alquran ba ina wai ina wiwun nan.
Na kunna ta ba za ta cinye ba. Na kunna ta za ta cinye.
Sun kunna wiwi ka riskita mana lissafi, ka hana mu lissafi.
Haba da Allah.
Ku ji tsoron Allah.
To.
Wallahi Allah cewa yayi duk mutumin da bai ji tsoronsa ba, bai kiyaye ba, wallahi kamunsa babu kyau. Eh, kuma ni abin da sa nake muku nasiha, saboda masu iya magana suna cewa in ga tsohon banza to ƙuruce sa mata banza ce.
Mun gode.
To kuma kun ga na san yadda kuka tashi kun samu tarbiyya yadda ya kamata, amma na yi mamaki da kuka duye albasa ba ta halin ruwa ba.
To. Wai me muke yi ne ma wai?
Ni fa ban ga laifin mu ba.
Ha? Haka?
Eh, ina sigarin nan ma kai.
Ai da ta ce na kunna ta a jikin danga. Kan dangan mu mai dai kama yana wannan din mu.
Iye! Kai wurin yalla. Kai
In ban da wulakanci da rainin hankali da ni ban isa in faɗi magana ku ji ta ba. Kaf garin nan ni ban isa in magana ku ji ta ba. Na ki zo na kira a kira ku, amma shine kuka ki zuwa, da naje da kaina tukun za ku zo. To billahi lazi na ta da naje da kaina ma ba ku zo. Da kun ga yadda ake rahin mutunci. Billahi lazi dan isa na kira ku da sanyin safiya tun kafin dogarai su zo, tun kafin yan fada ta cika. Domin na san yan fada suka zo billahi lazi ya muku bulala, saboda wancan zai ce an masa kaza, wancan zai ce an masa kaza. Kafin hakan na kira in ja muku kunne. Ko ku bi abin da nake so ku bi, ko ku bar abin da kuke yi, ku dawo mutanen ƙwarai. Billahi lazi ko ku bar mun gari na, ku zaɓa shan ko ɗaukar rai.
Shikenan za mu shawara.
Kawai shikenan.
To ku tashi ku bar mun fada, ku tashi ku bar mun fada. Kun dai ji abin da na faɗa. Na dai ba ku zaɓi ko?
Du, au,
La, a fadar ta kuka zo da sigari? A fadar ta? Wannan ko ƴaƴan yara. Wannan ko ƴaƴan yara.
Bintalo! Ke Bintalo! Bintalo! A'a, ki zo. Mun yanke shawara, gwanda duk abin da ma zai faru ya faru. Ki zo.
Da mu tafi mu bar wani banza can ya karɓi kuɗin ya tafi, gwara mu mu karɓi kono ne.
Kawai.
Ah.
Kina ji na? Na yanke shawara, mun zauna mun tattauna. Ya ma sunan wannan saurayi naki?
Ɗanladi.
To ki gaya masa ko ki sanar da ni. Kina ji na?
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Yawa! Ki tabbatar da cewa i turo magabatansa a zo a yi gaba da gaba a tsaye da magana.
Allah baba.
A'a barinya. Ai yadda kika cika kika batse babu wani abin da ya cancanta shine a zo a yi magana aure. A gaya masa lalle da gaggawa a turo iyayensa.
Ko kuɗin sa bai kai bai kawo wani abu kawai.
Tafi da ita.
Kawai.
Ko ba daura aure ba, daga baya a daura.
Ai yawa.
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da sha'ayin
Kuma kike abun kunya shi kenan sai ayi. Ah.
Kai.
Eh.
Ka gama da can?
Ina, na gama da can.
Ke, agola.
Sirkan zamani.
Ke agola.
Mara iyaye da ke fake. Ah.
Sirkan zamani.
Ta yi dariya, munafuka. Ji take girki ne. Sun tsiya abun wannan na kasan rishau haka take.
Sirkan zamani ne. Wayo Allah na.
Ke! Kallamu sa'idan ki ana kin san tsohon ɗan iska ne ni ko? Ta sani ma. Kin san iskancin da na fafara ƙasar nan.
Mu fa almakawa yake ta tun daga yan kare muke cire bujan mu. Mu sa haka To kuma har arena mu?
Sai mun zo kafe, sai mun je kafe. Ba wannan isa wallahi. Ba wannan isa.
To bari in ga miki. Ko ki nemo mijin aure.
Yawwa.
Ko kuma na rantse da Allah da ke da wancan kawar taki. Duk da mai asara ku gwara mu tarkata ku mu tafi gidan gala.
Kenan in na je mabushi ina zuwa gidan shege wan ana sa mana cakwala daɗi zan haifi kuɗin. Ha?
Na baki sati ɗaya.
Ki zo da miji kowa in ya zo magana aure ce.
Baba, wanda yake zuwa guri na bai shirya aure ba, jira nake sai ya gama karatun shi.
A mu jahilai ne. A ga mu iyayen
Malam, a ga mana karatu ko kan biro ne babansa?
Ko kafufu ne ya haifi tsohonsa izo. Mu daidai muke da shi. Tun da kai Daga yau zan da muka ƙaryanta.
Alƙalami ma uwatar. To ki ga mata ko dan waye shi a duniyar nan na bashi sati 2.
Nan da shekara 2.
Kana bi gidan gwarwa.
Gware zo ya ɗauke ki tafi da ke makarantar nan da shekara 2 in ya gama.
A san yadda za yi. In ma kin haihu kaga duba na abu ne. Gwajin kawai.
Tahi maki ban guri.
Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Albishirinka.
Goro.
Kai, albishirinka dai.
Na ce goro. Iya mun mana, sai mu da baki ke ta yi.
A'a, ni fa ba zan gaya maka ba sai ka bani goro gaskiya.
To, naji zan baki babban tukwici. Na baki zuciya ta gaba ɗaya.
Kai, amma na gode, ya zama dole in faɗa maka. Ka san mene? Babana ne dama ya ce in same ka in faɗa maka domin ka turo magabatanka a yi magana aure.
Allah na gode ma. Ranar da na daɗe ina jira, yau ga ta zo a kyauta a sadaka. Kai, gaskiya wannan rana ta zama tarihi a gare ni, ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Gaskiya yau ina cikin farin ciki 100%. Kin ga, ki yanzu kin san me za yi? Ba wai mu tsaya mu ta surutu, bari in je in maza maza in je gida in sanar da su.
To shikenan.
Ki kula min da kanki.
Oh, Rast Bas. Ole Bambibo, oh, Rast Bas. Oh, Rast Bas. Kai!
Shegiyar gida da 'ya'yan kanya. Ka dangane da kan gaishe ka. Kura ka fitar kallabi taɓa gashi. Wato na Agege. To jibi za a kawo kuɗin yarinyar nan.
Kan girman Ƙur'ani. Ka ce mun girma.
A mun girma.
Dole mu rage shan taba.
Gaskiya. Ni ma an zan sha sai na buya.
Kenan.
Saboda tara surukai.
Kai! Ran auren nan za a yi girahin mutunci, za a yi rawa, za a yi caki, za a yi cakarkari, za a yi molo, za a yi Haruna Halifa ina gaya miki. Tun sassafe zai zo masu Ƙur'ani suka yi karatunsu ba za su ƙara dawowa ba hiran da aka yi 40 da aure. Gara ya zalla za a yi sati 2 ana ta dukan garaya ina gaya miki molo kiɗan Fulani za a yi shi ma. Da goge, a dole a yi goge akwai shaɗi na Fulani. To ke ma kin sani ai. Matan arewa kun kai mata, alatsare idan ku ranar kallo sama. Haba kai sai ka ce kana kunna babule? Haba dala. Kai! Malam Jatau. To albishirinka.
Goro.
Ina shawarar nan da ka bayar.
Ka ce a tabbatar da cewa yarinyar nan yaron ne turo iyayensa. Ya ce jibi jibi zai.
Me za a yi?
Baka kuɗi.
Haba.
Alƙur'an. Kaga ya kamata mu je mu wanke tabarman nan ta caca. Jari ya dawo.
Ni fa dama na gaji. Tun da na zo garin nan ba uban da ya ɗauki naira 100 sai ban.
Ba bakin ciki ake da kai, uban wa zai ba kokon. To ake ka mutu ma.
A can mu a can Lagos ɗin ma mu karuwai ne suke ciyar da mu bacci mu tashi.
Dadiran Agege. Wayo wa Allah na in kai dadiro Agege fa ka kure dadiro.
Ka san an ce
a ciyar da kai a shayar da kai karuwan nan na Togo.
Kai ka san an ce mutum baya cika hege. Sai ya aje 'ya'ya 11 a Lagos. Wai kai nawa ne da kai ne?
Takwas ne, uku suka mutu, kaga haɗin.
Ani dai zuwa ne na zuba su a ruwa, da sun mutu ba da ko ɗaya yanzu. Kuna duk na zuba su a ruwa sun mutu. Duka biyu?
Eh.
Haka wannan shine mahaifin shi wannan yaro. Za a aura yarinya, shi kuma wannan shine babban amininsa.
Wannan haka yake.
Yawa ni kuma shakikinsa ne, ko da ya mutu zan iya gadon sa.
Haka ne?
Wannan haka yake.
Dan haka sai a abin nan.
Yawwa, kamar yadda kuka je ya gabatar da mu, aka ba mu umarnin hakan, to shine muka ɗan kawo kuɗin da na neman dukiyar aure ta yarinya.
Yawwa.
Yawwa.
Eh, gaskiya ne yawwa.
Yawwa.
Wa mun gode, Allah ya saka alheri.
Yawwa.
Sirkan zamani.
Kai ba matsala ka ta ɓaci billahi.
Ya za a ga jinsin yarinya wannan ya haife ta a zawa ɗan kare da kuɗi.
Man Allah, to Allah in tambaya mana.
Waye uban waye kuma auka dira?
Yawwa. Kai, ni fa wannan tun 8 ni ne mutum na farko wannan na jagoranci aure aka ciko katuwar kanta da irin sile da kwandala. A minti 3 na ƙirga su, a ga mun ƙirga kuɗi?
Ba haka mu so muke da muji a cikin ku iyayen ne ku ko a yan uwan iyaye ne ku.
Ni ne nan so kake ka mai da ƴata ƴar hegiya?
To shi kuma wannan fa.
Amini na ne wannan.
To ai haka muke so mu ji ai. Amma
mu ne da Allah ya mu da ka gama haka.
Na.
Za ku ga mun yi wannan shigar ku ɗauke mu a yara.
Sirkan zamani.
Mu girman ikko ne a ikko muka girma muka wayo.
A ga dukkan kana ji na.
Ni za ki ga mu ta bambantar ta.
Anya ko akwai mutunci a gurin nan? Yaron nabi ko ya ba kuwa?
Ni ma dai abin da nake tunani kenan.
Babban ya.
Na?
Tunda dai Allah ya sa abin nan komai yin Allah ne.
Haka ne.
Dan haka kawai mu yi addu'a mu tafi Ubangiji Allah shiga cikin lamarin.
To alhamdulillah.
San yaran zamani yanzu ba a shiga.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji.
Ya liɗi kafa dubu.
Har ta huda hanji sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji.
Herin shaɗan ne wallahi ba halinsa ba ne wallahi. Shaɗan ne ya tsari.
Ina kuke? Lala kun gama addar mutu za mu tama ciki in kun gama ku tura yara da
Sirkan zamani murja ne.
My name is Esther.
All right.
And I came from Lagos State.
Wow.
Intention of coming here is to open something like a mini chemist or a pharmacy.
All right. All right.
So I can help the people of this village.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi. Ta yaya shaho zai ɗauki ɗan tsako a maye gurbinsa da ungulu?
Ɗauki abinci ki ci.
What that you eat?
Aka ce ki ɗau abinci ki ci.
Me, I cannot eat this thing, no.
Yar kabila ta yi tattaki daga wata nahiya domin ceton wannan alkarya, sai dai kash ga dukkan alamu an samu saɓani duba da cewar mutanen wannan alkarya ba sa iya ko mhm da mhm a tsakaninsu.
Madam, are you Karabitis?
What are you saying?
Karabitis is Karabitis.
I don't know what you're saying, no.
True, true. Wallahi true. Allah, true.
I will ƙoƙarin demonstration will wear na will bel.
Asharabul shayi wal shisha wal bari qalila.
Oga, I don't understand your native language.
Burinta ceton wannan alkarya, burinta cetonsa daga tsira daga jahilci.
Sai dai kash, ana wata ana wata, ga wata a ƙasa kuma.
Na ga kana rawar kafa akan wannan 'yar kabilan. To ka tabbatar da fa ka riga ka aure.
Nasiha kike mun ko faɗa kike mun?
Amma baka sani, kai ma matan ka to ta zaka aure ta?
A cikin guda hudun na gida ba ana iya zarewa a saka wata ba.
Kar ka shiga cikin wayanda ake cewa la'anallahu zawwa'una, saboda Allah ya la'anci mai auren ɗanɗane.
'Yar kabila, a ina cakwake ta tsaya, a ina kuma za ta ƙare? Shin ana cin magaci ko tsayawa ake yi?
Kayan karyawa.
Kayan karyawa ne.
Nawa?
Na baƙuwa bana.
Wace baƙuwar?
Yo, akwai wata baƙuwa ba 'yar kabila ba?
'Yar kabila. Mashiryin wannan shirin Jamilu Ɗan Kuda, wanda ya ɗauki nauyinsa Stephanie Daɗin Kowa, wanda ya bada umarni Rafa'i B Ahmed. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Sarham TV, a nan ne kadai za ku riƙa ganin wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Tun da kika zo nan garin aka kai ba ta, wallahi ban yarda da ke ba dan ubar uba.
Ko kana so in nace ina so, kai saka magana.
Hausa, kiwa Allah, kiwa Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, ki ga mana gaskiya. Kiwa Allah, kiwa Annabi, ba Hausa, ba Hausa, ki ga mana gaskiya.
'Yar kabila.
'Yar kabila.
Ko dai ni ko kai, ya ka kai.
Ina ke kin san dabara ba ta kai tsoho gona, dole sai an haɗa masa da kuɗi.
Bin hanya da kafafuwa ya fi sauƙin gane hanya akan kai jira don samun abin hawa, yayin da zuciya take son maso wani, a nan ne inda zuciya take neman kyautata wani. Taraliya.
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi.
Duk cikin ku na zo in ja miki kunne.
Ya danna kanki a cikin tukunyan nan idan baki bar gidan nan ba.
Ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita.
To Ibrahim so hauka ne?
Kun san kowa da irin salon soyayya.
Akan me zaka mara min salele na?
Saboda ya mare ki, Isa na mare.
Ina. Ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka.
Taraliya.
Shi kuma gashi ba wani kyau ba. Sai tarin muni.
In ta san wata, ai ba ta san wata ba.
To ina zaki je?
Jihadi zan je.
Jihadi akan me?
Akan so.
Wannan yaƙin duk akan son wa yake so?
Salele.
Salele kuma?
Wallahi ba za ta yi ba. Wallahi sa nake son ki ina.
Zuciya tana soyuwa ne kadai ga wanda yake kyautata mata, haka tana kuntuwa ne ga mai bata mata.
Ke nake nema, ni kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kuwa ce tana.
Maldas Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Taraliya.
Babu wacce ban gaya mata ba. To, Salele baya son ta. Ko da minti ɗaya. To menene wannan kin zo har cikin gida kin ce mu mutunci kina gaya magana na ba? Billahi azin ladidi, idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti.
Tashin hankali, turka-turka da kuma bibiyar juna. Shin ana so ne ko kuma an kai baya ne? Taraliya.
Dan Allah, ki daure ki so ni ko dan zuciyata ta yi sanyi.
Ai ko idan har ne kake jira in so ka, kamun zuciyarka ta sanyi, wallahi ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada.
Ya fita hanyar yare ne ƙyale ta mana ga mata da yawa cikin gari.
Na rantse da Allah Harira, yau tsakanin da ke wani sai ya bar duniya.
Wayyo Allah, na yi ga uku na lalace.
Taraliya.
To malam sai aka yaya kuma.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin shirin Mazaje Kiru.
Shi kuma saboda mahaukaci sai leƙa rijiyar ya fada.
Ba zancen mahaukaci, yaro ne kuma son ta yake yi.
Mataimakin mai shiryawa Yahaya Sam.
Salele.
Wanda ya bada umarni Aminu Arrahus 747. Wannan ƙayataccen shiri zai riƙa zo muku ne a tashar mu ta Hausa 5 TV duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033944067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.